حين لانا، فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari, ya ce wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid, karensu yana nan ya shimfiɗa zira'i ne a bakin ƙofar kogon, da duk wanda zai shiga sai ya ji tsoron karen, sai ya ki shiga. Allah ya ce law talata alaihim, da ka leƙa su, da ka ce ka leƙa su suna cikin kogon wannan shekarun da suka yi, lawallaita minhum firaran, da ka juya kana gudu, kana jin tsoro, wala mulita minhum ru'ba, da kwarjinin su ya cika ka, tsoro ya cika ka, in ka gane su zaka ji tsoro ka kasa. Don haka babu mai iya kusanta su bale ya ce fise su cikin kogon. Da ka tafi ma ko wani abu ya kai ka, da ka kai wurin sai ka ji tsoro sosai. Akwai wata kisa da ake ambato, Malam Shaka Bakar Gumi ya ambace ta, ya ce warwiya an Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an ruwaito daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya yarda da Abdullahi da Abbas. Qala Abdullahi ya ce ga zauna ma'a Muawiya ta nahwar Rum, mun je yaƙi tare da khalifan musulmi Muawiya, sarkin musulmi, muka je da shi gefen Rum. Famararna bil kahfi, sai muka wuce da wannan kogon, allazi fihi Ashabul Kahfi, wanda Ashabul Kahfi suke ciki. Faqala Muawiyatu, sai Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu ya ce law kushifa lana an haula'i fa nazarna ilaihim, da dai an je an kware mu mu je mu gansu, bai mu je mu leka mu gani ga Ashabul Kahfi da Allah ya ba mu labarin cikin Qur'ani. Faqala Ibn Abbas, sai Abdullah bin Abbas ya ce qadamu ni amin zalika man huwa khairun minka, an hana wanda ya fika alkhairi fa ya je ya leke su. Allah ya ce law talata alaihim, kai annabi da muke baka labari, da ka ce ka je ka leki wannan kogon, lawallaita minhum firaran, da zaka juyo da gudu, zaka juyo saboda tsoron su. Fa ba'atha Muawiyatu, sai Muawiya bai ji magana Abdullah bin Abbas sai ya aika nasan, ya aika wasu mutane. Fa kala, sai ya ce izhabu fanzuru, ku je ku diba muna ku gani, za ku gansu. Falamma dakhalul kahfa, lokacin da suka shiga kogon, ba'atha Allahu alaihim rihan, sai Allah ya aiko musu iska, fa akhrajatuhum, sai iskan ta fishe su da cikin wannan kogon. Wata Allah ya yi musu kariya, ya sa da wancan lokacin da wannan lokacin duk babu mai iya kusantar wannan kogon. Wala mulita minhum ru'ba, kuma za su cika ka da tsoron, sai ya kasance cewa tsoro. Mala ya ce fa zanna Muawiyatu anna hadha al-man'u min al-ittila'i mukhtassun bi dhalika zaman. Shi Muawiya abin da yasa ya ce sai ya ce ya gani, ya yi tsammanin cewa wa wannan hanin da aka yi na aleka su ya aza wancan lokacin ne kafin a tadda su ne, qabla ba'thihim, ya aza kafin a tadda su ne. Fa amma Ibn Abbas, amma Abdullah bin Abbas, fa alima anna dhalika amun fi jami'il awqat, sai sa an hana aje wajen kogon da da yanzu duk an hana aje wajen kogon. Allah ya ci gaba da ba mu labarin su.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Allah ce wa kadhalika ba'athnahum, wa kadhalika, mala ya ce kama fa'alna bihim ma zakarna, kamar idan muka ambace da muka yi musu farko, muka sa suka shiga kogo, haka muka tada su, ai aiqaznahum, muka sa suka falka. Mun ce in mutum ya bacci kamar mutuwa ne, mautatu sugra, ka Allah ya ce ba'athnahum, muka tadda shi, kamar wanda ake ce wanda ya mutu. Liyatasaalu mai bainahum, domin su yi tambaya tsakanin su. Wani ya ce malamul aqiba, watan da aka tadda su, tadda su yasa suka yi tambayar, ba don tadda su ba, ba lamu sababi ce ba, wai ba an tadda su domin su yi tambayar ba ne, amma da ba tadda su ba, ba za su yi tambayar ba. Don shi ake ce mata lamul aqibati wasayruwa, da aka tadda su sai suka yi tambaya tsakanin su. Qala qa'ilun minhum, ɗaya daga cikin su sai ya ce kam labithtum, shin kwanan mu nawa a nan? Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin, sai suka ce labithna yawman, ai yini guda muka yi, don da safe suka shiga sai aka tadda su da yamma. Sai suka ga rana bata yi da faɗuwa ba, sai suka ce aw ba'da yawmin, kila sashin yini ne, ba mu yi da kai yini ɗaya ba.
Qalu, sai suka ce, to da suka ce haka sai suka ga wasu malaman tarihi suka ce sai aka bar gashin su da yawa, gashin su ya kasance ya fito da yawa, aka yi fasu ta yi yawa. Da suka ga haka sai suka ga cewa lalle ba wannan ya wuce ni ɗaya. Qalu rabbukum alamu bima labithtum, suka ce Allah ɗaya san ku kwana nawa kuka yi nan, Allah ɗaya san mudda tsayuwar ku a nan. Fab'athu ahadakum bi warqikum hadhihi, ku aika ɗayan ku da wannan kuɗin naku ilal Madinati, ya shiga gari, falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya diba a garin nan wake sai da abinci na halas, falyatikum bi rizqin minhu, sai ya zo muku da abinci, ya zo muku da arziki cikin abincin garin. Wal yataladdaf, yayi a hankali, wala yushiranna bikum ahada, kada ku bari wani ya gane ku, kada ku bari a gane ku, a gane ku ne a zo a kama ku, domin sun aza har yanzu wancan lokacin ne na wancan sarkin. A wannan ayan malamai su fidda abubuwa da yawa. Na farko cewa da suka yi, qala qa'ilun minhum kam labithtum, ɗaya yana tambaya cikin su ya ce shin wai so nawa, wai wata me tsawon zaman mu a nan? Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin, suka ce yini ne ko rabin yini. Qalu rabbukum alam bima labithtum, kusan cewa yini ne ko rabin yini ko shekara ne ko rabin shekara bai da fa'ida gare ku. Mai hankali yana barin labarin da bai da fa'ida gare shi. Haka a shiga labari mai fa'ida mana. Fab'athu ahadakum bi warqikum hadhihi ila al-madinati, yanzu yunwa muke ji, ba maganar wai a ce wai shekara nawa mun kai ba ne, sanin wannan bai da fa'ida. Haka mai hankali yana barin labarin da bai shafe shi ba ya shiga wanda ya shafe shi. Abin da ya shafe mu yunwa muke ji, don haka ku aika muna ɗaya daga cikin mu ya samo muna abinci. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya bincika ya ga suwa suka fi abinci mai halal. Malam ya ce li'annahum ya'rifuna anna minhum man yazbahu lit-tawagit, domin sun san a garin akwai mai yanke ma gumaka, akwai wanda in zai yankewa gumaka yake yankewa. Wa minhum man yakhfi imanahu, cikin su akwai mai ɓoye imanin shi, wanda yake na ɓoye imanin shi musulmi ne. Don haka ku diba muna ku ga in kun ga na mu'min nan ku zo muna da shi. Falyatikum bi rizqin minhu, ku zo muna da arziki min at-ta'ami, na abincin su halal wanda yake halal, awul mubarak, ko abinci mai albarka. Wa hadha yadullu ala anna ittikhazi zadi la yunafi tawakkul ala Allah. Mala ya ce wannan yana nuna cewa mutum ya riƙa guzuri baya saba madogara ga Allah. Ga ko da yake sun yi fada da mutanen su da za su shiga, ashe sun je da kuɗin su, sun tafi da guzuri. Don haka in zaka je bara, in za ka kai ka wajen karatu, a kawo ka da guzuri, ka ga ka dinga bara. Ga Ashabul Kahfi da za su zo cikin kogo, za su zo su shiga, amma ashe sun zo da kuɗi, da kuɗin su da suka tashi suka ce ku je ku sayo muna abinci, bai ce ku je ku roƙo muna abinci ba. Ashe wanda ya bar ya koma ga Allah ba bara ya kai ba, bara ba hanya bace ta mai bin Allah. Don haka ashe sun san cewa ya kamata su tafi da guzurinsu, don haka da guzurinsu na kuɗi suka tafi. Suka ce don haka a tafi, sai suka ce walle talattaf, ku yi sannu sannu. Walle talattaf, wannan kalma ita ce rabin Qur'ani. Rabin Qur'ani inda mafi yawan masu karatun Qur'ani, mafi yawan jamhur, walle talattaf ita ce. Kuma wannan ta'un din ta walle talattaf ita ce tsakiya. In ka kidan ya kafin ita akwai wawun da lamun da ya'un, harafi uku. Bayan ita akwai lamun da ta'un da fa'un, ita ma harafi uku. Haka wannan ta'un ta walle talattaf ita ce tsakiya daidai harufan Qur'ani. Kalimar walle talattaf ita ce daidai kalima ta tsakiya a kidanya kalmomin Qur'ani a inda mafi yawan malamai cewa walle talattaf. Sai malamai suka ce wannan yana nuna mai hankali yana gudun a kama shi, yana gudun makiya ne su kama shi. Yace ku yi hankali, ku tafi a hankali, wala yushiranna bikum ahada, kada ku bari kowa, kada ku bari kowa ya san da ku. Wa'annan mutanen fa su ne suka ce su inna haula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, suka ban mutanen suka shiga kogo, suka nuna ba su tsoron kowa sai Allah. Amma yanzu ga suna ce ma mutane, suna ce mai wasu wasu, kada ku bari a kama ku, kada ku bari. Don haka idan komi imaninka ba daidai ba ne ka ce ni wallahi ban jin tsoron kowa, gani nan. An gaya mini wani cikin ɗaliban mu yayi aron hannu, ɗan Road safety, yan sanda suka kama shi, ya ce a bashi aya ko hadisi da ta ce ba a aron hannu. Kaga wanda ya sa Ashabul Kahfi, kana jira sai ka samu aya ko hadisi ta ce ba a aron hannu. Kaga wannan abin a dan wuce, a dan kaushi da yawa. Wannan ya yi Ashabul Kahfi imani a bakin fahimta ta yi. In kamata ya da ya aron hannu da ya ga yan sanda ya kauce ya tsere. Haka Ashabul Kahfi suka yi. Su ba aron hannu suka yi ba, su imani suka yi, amma suka ce wal yatalattaf, ku bi a hankali fa, wala yushiranna bikum ahada, kada ku bari wani ya kama ku. Don haka ba gwaninta bace idan an zo yan sanda na neman masu imani ka ce kai wallahi fitowa za ka yi baka jin tsoron su, a ka dan ɓoye cikin gidanka, a kwan kasa ka dan yi sama ka ɓoye, kai ka baka nan ka yi ta tasbih kana ta istighfari, Allah ya ƙara tsare ka. Baka ta tunda ina da gaskiya zan fito in yi fito na fito da marasa gaskiya, ba haka lamarin yake ba. Suka ce maka su walla taladdaf, wanda zai taso muna abinci ya bi a hankali fa, yayi a hankali. Wala yushiranna bikum ahada, kada ku yadda ɗaya ya gane ku. Innahum in yazharu alaikum, in suka gano ku fa suka samu iko akan ku, yarjumukum, Za su jefe ku. Haka ake azabar da ake a wannan garin su kenan, wanda ya kibin sarki, wanda ya kibin doka, jifa ta ake har ya mutu. Aw yu'idukum fi millatihim, kuna da zabi biyu, ko da su jefe ku ku mutu, ko kuma ku bi hanyar su. Walan tuflihu idan abada, idan kun ka bi hanyar su kuma ba za ku taɓa samun nasara ba. Wanda ya shirka da Allah har abada babu shi babu nasara, har abada babu shi babu rabauta. Don haka suka wa junansu wa'azi, sai suka aika ɗaya daga cikin su ya je ya sayo abinci. Wanda suka je da wa'ancan kuɗin, sai mutanen gari suka yi ta mamaki, suka yi ta mamaki. Dama an gaya mana Ashabul Kahfi war raqimi, an rubuta sunansu a allo, an aje da nasabansu, an faɗi lalle wasu samari sun tsere lokacin sarki kaza. Sai ga wa'annan kuɗin kuɗi ne na tun lokacin sarki kaza. Kun san duk inda ake sarauta, in sarauta ake yi, to hoton sarki ne aga kuɗi. Ko yanzu kun ka diba fan na Ingila, wa aga hoton Elizabeth akwai ko Queen Elizabeth, shi aga hoton kuɗin Ingila. Duk inda adda sarki haka ne. Kun ka diba sarkin Makka, a da kuɗin sarki Malik Abdulaziz ne, suka dawo sarki Malik Khalid, suka dawo Malik Faisal, suka dawo Malik Fahad, suka dawo Malik Abdullah, yanzu kuma sun dawo wannan Malik ne, Malik Salman, shi aga hoton kuɗi. In kun ka diba duk wanda ko hajji ka saba zuwa shekara 10 da suka wuce, shekara 10 da za ga kuɗi, wasu suna da hoton sarki Fahad ba su yi da karewa ba, wasu suna da hoton sarki Abdallah, amma yanzu sun fara kuma hoton sarki Salmanu. To duk inda ake sarauta ta sarki ya gada cewa hoton sarki ake bugawa, hoton sarki. Ko Najeriya ai hoton wa? Hoton coat of arm ne ko dawaki, su ne sarakunan Najeriya, su ne symbol na mulki na Najeriya. Don haka su ne aga kuɗi, dawaki da shahu ya dukan kuɗin Najeriya. Ba suka ba ne, su ne symbol, su ne alamu na Najeriya inda kake gani coat of arm ake cewa ko. Don haka su ne alamu na Najeriya, don haka su ga hoton su ga kuɗi. Don haka da suka je sai mutane suka ga kuɗin, sai suka ga kuɗin sarki wane ne fa, kuma waɗannan samarin mun ga sunayensu, suka yi musu tambayi suka gane su ne. Sai abu na gaba ya auku. Bismillah.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Tayyib. Allah ce wa cewa wa kadhalika atharna alaihim, ta haka ta sun tafi neman abincin nan sai muka sa aka gano su. Wa kadhalika, ta wannan hanyar da suka tafi neman abinci, atharna alaihim, sai muka sa aka gane su. Liya'lamu, domin mutanen su su sani, anna wa'dallahi haqqun, cewa alƙawalin Allah gaskiya ne na yana tada mamaci. Tunda duk suna da labarin su shekara 300 da wani abu da suka wuce, an yi mutane da suka yi kaza, suka ga Allah ya tada su yanzu, to alama ce ta tashin kiyama. Wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma domin jama'ar su da duk wanda ya ji labarin su ya san cewa ranar alkiyama, tashin sa'a, babu kokonto ciki. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, lokacin da suka dinga jayayya game da lamarin mutanen nan, ya zamu yi da su, yalle mun ji labarin su, sarkin garin ya zo, aka sa wannan ya koma ya gwada inda suke a kogon. Sarki ya zo da jama'ar gari suka zo, sai aka dinga jayayya, to mi za a yi da su? Faqalu ibnu alaihim bunyanan, wasu suka ce a sa gina a kewaye su. Ya zama cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa lokacin da aka yi Habasha, aka yi hijira zuwa Habasha, a cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Ummu Salma, wadda yake ta tafi Habasha din. Ta tafi Habasha, ta ga, sai ta tafi, kun san su Habasha Kiristoci ne, sai ta ga cocin su, ta ga kyawun cocin su, da yadda idan wani mutumin kirki ya mutu cikin Kirista sai su gina masallaci, su gina cocin su wajen kabari ne, sai su yi kabari ne, sai abin ya yi shawa ya burge abubuwa, ya burge ta. Ta zo tana jinya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin rashin lafiyar rasuwa, sai ta dinga hira. Mata ne suna jinyar mijin su, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan kwance, sai suka dinga fara firar duniya. Sai ta Ummu Salma ke gaya ma Ummu Habiba, a ai da na je Habasha na ga wata coci da ake ce ma Mariya, abinda ni gani cikin ta yana da kyawu, ai an gina wani gunki, an gina wani abin mutum mutumi cikin ta, ta yi kyau, an yi hotuna. Annabi na cikin rashin lafiyar rasuwa, sai ya sauyi ya falka, sai ya ce ula'ika idza kana fihim ar-rajulu salih, wayancan mutanen idan suna da Mutumin kirki, wannan mutanen watan Kiristoci haka suka yi. Idan akwai wani mutumin kirki fa mata, ya mutu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina masallaci akan kabari ne. Thumma sawwaru tilka suwar, sannan sai su gina wa'annan hotunan da kuka gani. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, wa'annan su ne mafi sharrin halitta inda Allah, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Watan yuhadhdhiru ma sana'u, annabi yana gargaɗi da abin da suka aikata. Ina fata mun fahimta ko? Ga annabi yanzu bisa shimfiɗar rashin lafiya, rashin lafiya, rasuwa zai yi. Ga mata ne suna jinya ce, suna ba da labari, ai da muka je Habasha, ɗaya na ba ɗaya labari. Ummu Salma tana ba Ummu Habiba labari, ta ce ai da muka je Habasha wajen hijira mun ga wata coci mai kyau, cikinta sai muka ga an yi wasu hoto, wani mutum mutumi mai kyau. Sai annabi ya yi sauri ya falka cikin rashin lafiyar rasuwa, sai ya ce wa'annan mutanen da kuka gani, idan wani mutumin kirki ya mutu cikinsu ko wani annabi, sai su gina masallaci akan kabari nai, wa'annan su ne mafi sharrin halitta inda Allah. Bayan annabi ya yi haka da su fa, su Ummu Salma da Ummu Habiba, rashin lafiyar ta yi mai tsanani, yana ina nake gobe, ina nake gobe, yaushe nake inda Aisha? Da ya kai inda Aisha radiyallahu anha, yana inda take nan zai rasuwa, sai ya ce mata, yanzu kawai ba ta labari, yanzu an wuce wancan. Kaga mata ne sun yi labari jiya ko shekaran jiya ko satin da ya wuce yana cikin rashin lafiyar rasuwa, yanzu ya zo ran da zai rasuwa ko kuma ana gobe zai rasuwa, sai ya ce mana na Aisha, ai mutane da suka gabace ku sun kasance idan mutumin kirki ya rasu cikin su sai su gina, ko annabi, sai su gina masallaci inda ya rasu. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah. Sai Aisha radiyallahu anha tace yuhadhdhiru ma sana'u, annabi yana gargaɗin mutane ne da abin da waɗancan suka aikata. Wato saboda mai kada shi a aikata mai, tun daga shi yana cikin rashin lafiyar rasuwa, kada a aikata mai haka, ya kasance cewa an gina masallaci inda kabari ne yake. Don haka wa qala alladhina galabu ala amrihim, waɗanda suka rinjaye ga al'amarin su, su suka ce a gina masallaci, ba dole ba ne ya kasance mutanen kirki ne, kuma Allah bai yabe su ba. Allah kawai ya kawo labarin mutanen da aka gabanin mu. Wayannan mutane Ashabul Kahfi guda nawa ne? Aya ta gaba ta yi muna bayani.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Allah tabaraka ta'ala ce sai yaquluna thalathatun, wasu daga cikin Kiristoci suna cewa ai mutum uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na hudun su shine karen su. Wata mutum uku ne Ashabul Kahfi nan da ake bayani, na hudun su shine karen su. Wa yaquluna, wasun su su ce, malam nan yana cewa abin da ya fi shahara ga malaman tafsiri cewa wayannan mai cewa biyar ne, wa yaquluna khamsatun, wasu su ce biyar ne, sadisuhum kalbuhum, na shiddan su karen su ne, wayannan Yahudawa ne. Amma malam nan ya ce wal qawlani li nasara Najran, wannan maganganun guda biyu, da masu cewa uku ne karensu shine na huɗu, da masu cewa biyar ne karensu na shidda ne, dukkaninsu na Kiristoci ke faɗin haka na Najran. Mawdi'un baina Shami wal Yaman wal Hijaz, wani wuri ne tsakanin Sham da Yaman da Hijaz ake ce mana Najran. Kiristocin da awoyin wanda Allah ya saukar da suratu Ali Imran game da su, su ne wasu su sai su ce a ai Ashabul Kahfi uku ne, na hudun su shine karensu. Wasu su ce biyar ne, na shiddan su shine karensu. Rajman bil gaibi, jifa kawai suke da gaibu, ba wanda ya sani a cikin littafansu, ba inda muka gaya musu ko su nawa ne. Wa yaquluna sab'atun, amma wasun su suna cewa bakwai ne, wa thaminuhum kalbuhum, na takwas ɗin su shine karensu. Ku kiyaye, can da Allah ya ce thalathatun, bai ce wa rabi'uhum kalbuhum ba, sai ce thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Wa yaquluna khamsatun, bai ce wa sadisuhum kalbuhum ba, sai kawai ce sadisuhum kalbuhum. Amma nan sai ya ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, sai aka kawo wawun wannan wajen da aka zo wajen na takwas. Wasu malamai suka ce ai ita takwas haka take a Larabawa, in suna faɗin takwas, in suka ce ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shidda, bakwai, sai su ce da takwas, domin kida inda Larabawa bakwai ne. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi sai ya ce bakwai, ya ce sab'atun yuzilluhumullahu, sama bakwai ne, ƙasa bakwai ne, duk abin da za a faɗi sati bakwai ne. Inda Larabawa kida yana karewa da bakwai ne, don haka sai a ce sati kwanaki guda bakwai ne. Komi za a faɗi mafi yawa sai a faɗi guda bakwai ne, wuta guda bakwai ne, sai a ta faɗi irin waɗannan abubuwa, don haka bakwai bakwai ne. Don haka in za a ce takwas sai a ce wa thaminuhum, sai a ƙara. Watan wannan kida ne Laraba suka ce a'a, Domin dai Allah ya tabbatar da gaskiyar wannan lamarin ne, sai ya ce wa thaminuhum kalbuhum, sai ka ƙara wawun nan da ba ƙara can ba. Don shi wa'ancan masu cewa uku ne na hudun su karen su ne, biyan ne na shidda din su karen su ne, sai Allah ya ce rajman bil gaibi, jiwa ne kawai suke da gaibu. Amma da ya faɗi mai cewa bakwai ne na takwas karen su ne, bai ce jifa da gaibu ba. Nan bai karyata wannan magana ba. Allah bai karyata magana cewa bakwai ne na takwas ɗin su karen su ne. Sai ya ce qul rabbi alam bi iddatihim, ko nawa ne dai ka ce Allah shi ya fi kowa sanin ko adadin su. Ma ya'lamuhum illa qalil, babu wanda ya san su sai yan kaɗan. Wannan ce akwai wanda ya san su cikin masu cewa uku ne na hudun su karen su ne, cikin masu cewa biyar ne na shiddan su karen su ne, cikin masu cewa bakwai ne na takwas ɗin su karen su ne, tunda Allah ya ce lalle akwai wanda suka san su amma yan kaɗan ne. Abdullahi bin Abbas yake cewa ana minal qalil, ina cikin yan kaɗan ɗin da Allah ya ce ma ya'lamuhum illa qalil. Yace mimman alimu zalika, cikin wanda suka san haka, bi ikhbari rasuli sallallahu alaihi wasallam an Jibril alaihi salam, saboda annabi ya ba mu labarin su daga Jibrilu, ya tabbatar muna cewa bakwai ne, haka ni ina cikin wayannan kaɗan ɗin da Allah yake cewa. Sai Allah ya ce fala tumari fihim illa mira'an zahiran, kada kai musu gabe da su, ka tsaya musu wai cewa nawa ne kaza ne, kai ta musu da mutane, sai dai musu bayyane irin musu labarin su da Allah ya bai cikin Qur'ani. Don shi ban tsaya muka shiga labarun su na Ahlul kitabi ba, menene sunayen su, domin Allah ya ce wala tumari fihim illa mira'an zahiran. In za ka musu sai kai musu na abin da yake bayyane cikin Qur'ani. Sannan wala tastafti fihim minhum ahada, daga Ahlul kitabi kada ka tambaye kowa game da labarin su, kaka ce ma wani mi lifetime ku ya ce game da Ahlul kitabi ya baka labari, duk labarin ƙarya ne. Labarin da a gaskiya game da Ahlul kitabi shine labarin da an na gaskiya, shine labarin da a cikin Qur'ani. To ne ya kamata kila mu tsaya sai gobe mu tashi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladar shi, abin da muka yi kuskuren shi kuma Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa, sai mu gani sai mu ansa.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن